Matso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Matso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari.
Masu kallon Afirka TV3 akwai na faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake sada da mu a cikin shirin fatawa. Shirin da yake amsa tambayoyin da kuke yi da suka shafi watan addinin musulunci, rayuwar mu ta yau da kullum, mu'amala, zamantakewa da dai sauransu. Kai har ma da neman shawarwari da kuke yi wasu lokuta a cikin shirin. Shirin dai wanda ya saba zuwa muku da irin waɗannan lokuta a kwanakan Asabar, Lahadi, Litinin, Talata. Yau ma Allah da ikonsa ya ba mu dama mun sake zuwa muku da wani sabon shirin na fatawa, inda za mu kasance da babban malaminmu, babanmu, Sheikh Dr. Muhammad Suleiman Adam, babban limamin masallacin Sultan Bello, malami a jami'ar jihar Kaduna da take tarayyar Najeriya. Dakta, muna ma barka da zuwa wannan fili.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Sannan masu kallo, insha Allahu yau ma muna da tambayoyi da dama waɗanda insha Allahu za mu gabatar da su ga malam domin ku samu amsa. Sai dai kawai abin da muke so a wajen ku shine daga lokacin da muka aji tambayoyinmu da suke a rubuce muka fara amsa tambayoyin da kuke turo mana ta WhatsApp, to sai ai haƙuri kuma a daina kiran lambar WhatsApp domin kiran yakan iya sa mu jinkirin karanta tambayoyi. Assalamu alaikum malam, barka da shiga wannan fili.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, to malam, za mu fara da tambayoyin da aka turo mana ɗazu, wasunsu kuma ma jiya, kafin mu zo ga tambayoyin da ake turowa yanzu muna cikin shirin. A tambayar da za mu tashi a kan ta ita ce tambaya mai lamba 638. Mai tambayar take cewa, assalamu alaikum. Malam, tambaya ta ita ce mahaifiyata ce ta yi fushi da ni saboda na gaya mata gaskiya akan ɗebo kayan gidan mijina na kawo mata. Na ce mata ba kyau don na ji wa'azi, amma ta ƙi sai da ta yi fushin da ni. Malam, yanzu ta kai koda a waya na kira ta ba ta ɗagawa. Shin malam, hakan da na yi na yi laifi kuma fushinta zai iya kama ni?
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammad salawatullahi alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad wa arham Muhammadan wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin hamidum majid. To ƴan uwa masu kallo da saurare a duk inda kuke, jaddada muku sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am.
Wannan baiwar Allah, kullum ana samun matsaloli irin waɗannan, ana tambayoyi irin waɗannan. Babu shakka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dukkaninku masu kiwo ne kuma dukkan ku za a tambaye ku abin da aka ba ku kiwo. Aka fara da kan Imam har aka zo kan wato almar'a fi baiti zawjiha, mace a cikin gidan mijinta, ita ma Allah zai tambaye ta dukiyarsa da komai da komai.
Na'am.
Saboda haka babu laifi ta rarrashi mijinta, ta roƙe shi ya ba da dama ta ɗebi ɗan wani abu ta aika wa uwarta, da uwarta na cikin buƙata. Shi ma uwarsa ce, shi ma zai iya ciyar da ita, ita ma za ta iya ciyarwa, amma da sharaɗin kar a yi masa almubazzaranci da dukiyarsa, kuma ya zama da izininsa.
Gaskiya ne. Na'am.
Ita kuma uwar ta fahimci cewa ba dole ba ne komai a ebo a kawo mata. Saboda haka idan yar ta ce ba ta tambayi izinin mijin ba, kuma haramun ne ta yi ba, ta yi watakila ba iya na abinci ne da za ta ci ba da shauransu. To kaga akwai matsala a nan, ba za ta bi abin da uwarta take so ba.
Na'am.
Saboda Allah yana, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Mutukar akwai sabo a cikin wannan, amma kuma yawanci ba daga jin wa'azinki ke kuma za ki je watakila hanyar da ke gaya mata shine bai kayatar da ita ba. Dole ki samu lokaci da ya dace, a wurin da ya dace, da kalmomin da suka dace.
Saboda haka in kika mata wa'azin za ta karɓa, za ta sani.
Na'am.
Saboda tsira ne, a gudu tare a tsira tare.
Gaskiya ne.
Saboda haka ta rarrashi mijin nata, ya ba ta wani abu ta ɗiba ta kai, ta ba ta haƙuri.
Mm. Na'am.
Ta kuma gaya mata wannan al'amari, in mijin bai yadda ba, ko da ta kawo mata wuta ne, ta kawo mata abin da zai zalunci, abin da zai shigar da ya halakar da ita.
Na'am.
Ita kuma bai kamata ta yi abin da zai halakar da ita ba.
Mm.
Ma'ana ta samu kalmomi masu daɗi, ta yi ta bayani, ta yi ta bayani, ta roƙe ta yi haƙuri, shikenan abin ya wuce.
Mm. Gaskiya ne.
So in an yi hakan Allah da za a samu wato sauƙi ta wannan ɓangaren.
Mm. Na'am.
Amma wasu iyayen suna nema ne 'ya'yan su zama kamar suna tazara, suna ebo dukiyan mazajensu suna kawo musu, ba wai dan suna da buƙata ba, a dan sun arziki, su sa su yi kaza, su sa a tambayi mijin a yi kaza har a kure shi.
Mm. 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 Mm.
Wannan bai da alkhairi.
Gaskiya ne.
Yarki yarki ce, in ga ke ma ki tambayi mijinki ya baki, shikenan kawai uban yarinyan sai ya baki.
Gaskiya. Mm. Shikenan. Gaskiya ne.
Ba ki takura ita yarinyan ba, wataƙila mijin shi ma hannu baka hannu ɓare yake nemo abincin da za su ci.
Mm.
So dole ne a dinga lura da irin waɗannan abubuwan.
Na'am.
Allah ya taimaka ita kuma ta san hanyoyin da ta yi ta ɗan ba wata haƙuri ta fahimtar da ita.
Na'am, amin. Mm. Tamam.
Wallahu alam.
Allah ya saka da alheri. Mai tambaya lamba 639 yake ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, da fatan kuna lafiya, Allah ya saka muku da alheri. Tambaya ta ita ce, mace ce ta yi fulanin sai jini yake mata wasa. Wani lokaci yakan zo a wata kusan sau uku malam. Ya ce sannan kuma wani lokaci yakan zo ɗan kaɗan, wani lokaci ya yi yawa. Shine take son ta ji malam yaya batun sallarta, idan jinin ya zo za ta daina sallah ne ko kuma za ta ci gaba da yin sallah?
To alhamdulillah, igiya ta tsinke a gindin kaba. Ina tare da Dr. Ibrahim Ra'is, gynecology, babban likita a babban asibiti, National Asibiti da ke babban birnin tarayya da ke Abuja.
Na'am malam. Eh. Na'am malam.
Zan buƙaci shi dakta ya bayani akan irin wannan jinin kafin mu komi bayani akan hukunce-hukuncen sallah da zai yi.
To malam mun gode sosai.
Dr. Ibrahim, zan haɗa ku da shi yanzu nan sai bayani akan nau'in jinin da kuma nau'in irin wannan planning ɗin da ake yi.
Na'am. To yayi malam.
To da Ibrahim, gare ka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dr. Ibrahim Ra'is, barka da zuwa tashar kata Africa TV 3.
Barka da warhaka Malam Umar.
To Dakta muna godiya akan wannan gudunmawa.
Assalamu alaikum.
Bismillah.
Na'am. To idan mace ta yi family planning, wato wani dabara da aka yi don a samu tazaran haihuwa, to kala-kala ne.
Na'am. Mm.
Akwai na allura, akwai wanda ake sawa a damtse, akwai kuma wanda ake sawa a cikin mahaifa.
Na'am. Mm. Na'am.
To duk dai wanda mace ta yi, idan jini yana mata wasa, akwai hanyoyi da ake yi a yi maganin wannan.
Mm.
Sai ta je wajen asibitin da aka yi mata wannan magani.
Na'am.
In allura ne, idan na sawa a damtse ne, idan kuma na sawa cikin mahaifa ne, duk ta je su duba su gani.
Mm. Mm. Mm.
Idan jinin ya zama saboda wannan abubuwan ne suka jawo mata yana mata wasa haka, to za su iya cire shi abin na hannu ne ko kuma na cikin mahaifa.
Na'am. Mm.
Idan kuma na allura ne, to sai ta yi haƙuri sai ya ƙare aikinsa.
Na'am. Mm.
Amma shawarar shi ne ta je asibiti a duba a gani. Su malaman asibiti za su ɗau mataki.
Na'am.
Idan kuma ƙaramin asibiti ne aka yi mata, sai ta je babban asibiti a duba.
Mm. Na'am.
To sauran bayani game da ibadarta, bari in haɗa ku da malam sai ya muku bayani na ibada ɗin.
Mm. To mun gode sosai dakta, Allah ya saka da alheri.
Na gode.
To alhamdulillah, kun ji bayani. Ni ma na ƙaru.
Mun ji malam. Gaskiya ne.
Ashe har kashi uku ne ake yi. Akwai wanda ake yi a hannu a damtse kenan ake sakawa, akwai wanda ake saka a cikin mahaifa, akwai kuma wanda ake allura.
Mm, da matsi. Mm. Allura gaskiya ne.
A bayanin likita shine wanda aka allura wannan a ƙudiyar amnul lazi fihi tastafiyan.
Na'am malam. Tastafiya, na'am, gaskiya ne.
Don haka an gama dan an yi allura ne, to shi sai lokacin da alluran ta ƙare aikinta.
Na'am, na'am.
Amma na mahaifa da na hannu za a iya cirewa.
Mm. Na'am malam.
To a musulunce jini idan ya zo, duk lokacin da jini ya zo na al'ada, jinin al'ada suna ci.
Mm. Mm. Na'am.
Yana hana mace sallah, yana hana ta tsawafi, yana hana mace ta je mata, yana hana ta azumi.
Mm. Na'am. Mm.
Haka dai abubuwa ibada daban-daban wanda yake hanawa.
Gaskiya ne.
A musulunce kwanakin jini baya wuce kwana 15.
Mm. Na'am.
Da haka a cikin wata in ya zo mata sau ukun nan, sai ta ƙirga kwanakin da yake zuwa mata.
Mm.
In ya zo ta yi kwana 3 ne ya ɗauke, to sai ya sake zuwa, sai ta ɗora kwanakin da ya sake yi akan wancan kwana 3.
Mm.
Idan ya yanke, sai ta yi alwala, ta yi wanka, ta yi sallah. Idan ya sake dawowa, sai ta ƙara ƙirga wa'yancan kwanaki dai.
Mm. Na'am.
Saboda idan gaba ɗayan kwanakin ka su wuce kwana 15.
Mm.
In ya wuce kwana 15 ya sake dawowa, ta wannan jinin ciwo ne, jinin ba jinin al'ada ba ne. Saboda haka ya zama jinin istihala ko kuma jinin ciwo.
Na'am.
Saboda haka sai wanka su ci gaba da sallanta, sai kuma wani wata daidai wani lokacin sannan su sake abin nan.
Na'am.
Mu musu shawara kuma ta ɗauki shawarar likita, a je a sake dubawa, a duba a ga yadda za a yi don a gyara abin da ibada ta tafi daidai wa daida.
Mm. Na'am. Na'am.
Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam.
Na Allah ya saka da alheri malam, Allah kuma ya ba da lada. Mai tambaya ta gaba ke ce assalamu alaikum malam, ni ne na saki mata saki ɗaya. Bayan kwana 6 sai na mayar da ita. Sai iyayenta suka ce wai ba za ta dawo ba. Malam, daga ƙarshe dai an tilasta min na sake ta. Shin malam wannan sakin ya yiwu? Daga Najeriya ba suna.
To wannan tambaya ce hakika a dunkule take.
Gaskiya ne.
Na farko da ya sake ta, ai shi ya buɗe baki ya ce ya sake ta, ba wanda ya tilasta mishi.
Tabbas.
Shi sa ake son ɓangare guda biyun duka su nemi ilimi na addini, ilimi na tsarin zamantakewa na auratayya.
Mm. Na'am.
Idan ɗan kasuwa ne mutum ya nemi ilimi na sanin kasuwanci, ya san ilimin riba, ta ina riba za ta shigo, ta ina riba za ta fita.
Na'am.
Haka nan idan auratayya ne, ya san menene haƙƙin shi, menene haƙƙin ta, ya san ina yake. Haka su ma iyaye, iyaye su sani cewa a lokacin da suka yadda aka yi sigar aure, waliyi ya yadda ya aurar da yarsa, wanda zai aura ya karɓa, aka ba da sadaki aka shaida, to batun shi kan aure fa ya fita hannunsu.
Mm. Mm. Na'am.
Kuma aure ibada ne.
Mm.
Don haka idan miji ya ce ya saki matarsa, muna samun wannan matsalar da yawa, musamman a ɓangarori guda uku.
Na'am. Mm. Na'am.
Ɓangaren 'ya'yan masu hannu da shuni, ɓangaren 'ya'yan wato masu mulki, da kuma ɓangaren 'ya'yan hamshaƙan 'yan kasuwa, waɗanda su suke ganin sun suke da sarrafa 'ya'yansu.
Mm. Mm. Na'am malam. Mm. Mm.
Don haka idan mijin ya zama wani walake-walake, idan ya ɗauki matar daga baya ya zo ya ce ya da ita, sai a ce bai isa ba, ya yi kaɗan.
Na'am malam. Mm.
Ba maganan bai isa ba ne, Allah ne ya mallaka mishi wannan ikon. So kaman kuna cewa Allah ne bai isa ba ko shari'a ce bata isa ba.
Gaskiya ne.
Saboda haka in ya dawo da ita ta dawo.
Na'am.
In kuma aka ɗaura aure, an ɗaura aure akan aurensa.
Mm.
To wannan kenan, dole iyaye su fahimci duk san ku da 'ya'yan, duk yadda aka yi, idan miji ya saki matarsa mutukar bata gama idda ba, mutukar ba ciki ne da ita, ya sake ta da safe ta haihu da rana, to ta gama iddanta.
Na'am. Mm. Mm. Na'am. Mm.
Mutukar ba tana idda ne da kwanaki hatta aka ƙirga watanni 3 ta gama iddanta, to wannan shi kenan bai da yancin ya dare ita.
Mm. Na'am.
Amma mutukar ba haka ba, ya ce ya dare ita ta dawo. To wannan ɓangaren kenan.
Na'am.
Bangaren miji shi kuma
Mm.
da ya ce an tilasta shi, to wannan ya kamata ya bayyana wani irin tilastawa ne, wani irin tilasta shi aka yi, domin ya riga ya da matar shi tana hannun shi.
Mm. Mhm. Na'am. Sosai.
Idan suna so dole sai an raba aure, ƙara za su kai shi, alƙali ne zai raba aure.
Na'am.
Alƙali zai kira shi ya tambaya, ya ji bahasi, sannan ya ga ya cancanci ya raba auren ko bai cancanta ba.
Mm.
A halin yanzu wuka aka sa mishi a wuya aka ce in bai sake ta ba za a yanka shi.
Zai yi wuya gaskiya. Zai yi wuya.
To saboda haka yayi ƙara bayani, in ya ƙara bayani sai ya ƙara masa bayani.
Mm. To ba matsala insha Allah.
Amma ba a yanda ya faɗi haka, to zai wahala a bashi hukunci kawai kai tsaye.
Na'am. Mm. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Eh, Allahu a'lam.
To yayi, mun gode sosai malam. Allah ya saka muku da alheri. A mai tambaya ta gaba ke cewa assalamu alaikum malam, tambaya ta ita ce idan mutum yana tuƙi sai ya yi hatsari har ya kai ga ya kaɗe wanda ba musulmi ba, wanda aka kaɗan ya rasu. Shin malam zai yi azumi ko ba zai yi azumi ba?
To, na farko dai ya dangana da irin yadda ya tafi da tuƙin mota.
Na'am.
Akwai tuƙi na ganganci, akwai tuƙi wanda yake ba na ganganci ba, akwai na kuskure.
Mm.
Wanda ba musulmi ba yana da rai, zai iya biyan diya in sun nemi ya biya diya, dole ya biya diya.
Gaskiya ne. Mm.
Amma a malikance wanda ba musulmi ba, ba a masa azumi.
Mm. Na'am.
Fa naj'al al-muslimina kal mujrimi ma lakum kaifa tahkumun.
Allahu akbar. Na'am.
Ba a sanya shi, ba za a yi azumi ba, amma zai biya diya in sun nemi diya.
Mm.
In ba sun nemi diya ba kuma, to shikenan sai ya kiyaye nan gaba, amma babu azumi a kan shi.
Na'am. Na'am.
Wallahu a'lam.
Gaskiya ne. Allah ya saka alheri. To ga wata tambaya mai lamba 642 ta yi kama da wacce mai matsalar saki, duk da na nemi su turo ƙarin bayani ba su dai turo ba har zuwa lokacin da ake kan karanta wannan fatawa. A mai tambayar ta yi dogon rubutu take cewa assalamu alaikum wa rahmatullah malam, barka da warhaka. Da Allah malam a jure a saka ma malam tambaya ta domin ya amsa mun. To ga ta nan muna karantawa malam. Take cewa malam, ni ce kishi ya sa ni na damu mijina cewa lalle lalle sai ya sake ni. Daga ƙarshe shi kuma sai ya sake ni saki ɗaya. Sai na yi nadamar abin da na yi. Sai ya ce ya dawo da ni. Daman shi ma ba a san ransa ya sake ni ba. Malam sai muka zauna har muka haifi yara biyu. To malam babu wanda ya san cewa saki ya taɓa shiga tsakaninmu, la ta ɓangare na wala ta ɓangaren shi. A haka muke zaune. Sannan mun yi alkawarin ba za mu faɗa ma kowa cewa saki ya taɓa shiga tsakaninmu ba, amma mu mun san cewa muna da saki ɗaya a tsakaninmu. Shine take tambaya, malam yaya hukuncin yaranmu, yaya hukuncin yaranmu don Allah a taimaka min a amsa wannan tambaya.
To alhamdulillah, kusan wannan bayanin shine kusan bayanin da na sake yi a farkon amsa tambayoyi.
Na'am.
Yana da kyau kowa ya nemi ainihin sanin hukunce-hukunce na auratayya.
Ilimi. Na'am. Mm.
A dukkan babi da muke da shi na fikihu za ku samu cewa akwai babin aure, akwai babin shika, akwai babin reno, shayarwa, akwai babin kome, kai har ma sura muke da ita sukutun da guda a cikin Alkur'ani, sunanta suratul talaq.
Mm. Ƙwarai. Mm. Mm. Tabbas.
Saboda haka sura ce ta shika gaba ɗaya, wanda Allah maɗaukin sarki ya ce ya ayyuhan nabiyyu idza dallaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna wa ahsul idda wattaqullaha rabbakum la tukhrijuhunna min buyutihinna wa la yakhrujna illa an yatina bi fahishatin mubayyina.
Mm. Na'am. Mm.
To Allah yake cewa tilka hududullah.
Na'am.
Kaga in aka ce wa'annan su ne iyakokin Allah, wa man yata'adda hududallahi faqad zalama nafsa. To haka Allah ya ce duk wanda ya wuce gona da iri ya shiga fagen Allah, to Allah maɗaukin sarki wato ya bayyana cewa wannan mutum ya zalunci kanshi.
Na'am.
To haka nan kuma Allah maɗaukin sarki ya yi magana akan wajen shika ko kuma wajen dawowa.
Na'am.
Yana cewa fa iza balagna ajalahunna fa amsikuhunna bi ma'rufin aw fariquhunna bi ma'ruf wa ashhidu zawai adlin minkum. Ku shaidar, ba hikima ba ne su ɓoye din. Ha yanzu da suka ce sun ɓoye ba wanda zai sani.
Mm.
Ka yanzu duniya sun sani, yanzu ba gashi kai ka sani ba, ni na sani, duk masu sauraron mu sun sani, duk sun sani.
Mm. Haka ne masu kallo ma kuma. Na'am malam. Na'am.
Saboda haka magana ɓoyewa ba maganan ɓoyewa.
Mm.
Ya saki matarsa ya kuma dawo da ita, halal ne.
Na'am.
Zai iya sakinta a wannan lokaci take kuma ya ce ya dawo da ita, ta dawo kuma ‘ya'yansu dukansu halal ne, babu wani abu da ya faru ai.
Mm. Na'am. Mm.
Dan abin da ake so kenan ai.
Gaskiya ne.
An shi sa Allah ya ce kar ku fitar da su daga gidajensu, su zauna a cikin gidajen.
Na'am.
Wala takhrujuhunna min buyutihinna wala yakhrujna.
Mm.
In ku kun ce su fita, su ce kar su fita, su ba su fita ba. La'alla Allah ya yuhdisu ba'da zalika amra.
Mm.
Wataƙila Allah maɗaukin sarki zai gyara al'amarin, su dawo su koma su ci gaba da zaman su.
Na'am.
Saboda haka ‘ya'yanku ‘ya'yanku ne na auratayya, aurenku kuma shika ya tabbata.
Mm. Mm.
Mun sani, na sani, duk jama'a Afirka TV sun sani, duk Afirka sun sani yanzu, duk duniya sun ji ku kun saki, an sake ki, an dawo da ke.
Na'am. Gaskiya ne.
Sai me kuma?
Na'am.
Ba wani abu.
Gaskiya ne.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi shika ya kuma dawo.
Na'am. Allahu akbar.
Sahabbai sun shika sun saki matansu sun kuma dawo da su.
Allahu akbar. Na'am.
Duk mutanen kirki suna yi.
Hatsari yana faruwa, mutum ya saki matar shi daga baya dawo da ita.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
Wani ma suna yi ya sake ta so saki uku ma, sannan daga baya ya ta aure ta gama kuma ta sake dawowa.
Mm. Na'am.
To wannan duka ba laifi ba ne. Abin da yake laifi shi in aka saba wa Allah.
Mm. Gaskiya. Mm. Mm. Na'am.
So ta kwantar da hankalinta, 'ya'yansu 'ya'ya ne na halal, babu wani abin da ya shafi aurensu insha Allah ta'ala.
Mm. Na'am, Allah ya saka da alheri. To malam, a nan za mu so mu dan yi wani ƙarin bayani daga wajen ku, mu ji wani ƙarin bayani daga wajen ku akan matsalar da ake fama da ita, shine daga saki ya faru irin su tattara kayan ki ban min gidana ko tsinke kar ki bari a ranar da aka yi sakin kuma ake son a kwashe wannan kaya da sauransu, kamar an kauce ma koyarwar wancan aya da take cewa la takhrujuhunna min buyutihinna wala yakhrujun.
Wallahu ta'ala. Wala yakhrujna.
Na'am.
Na'am. Haka ne, Malam Umar.
Mm.
Mun ce komai ana koyan shi, ana neman ilimin shi ne.
Na'am.
A duniya ba abin da ba a neman ilimin shi aka walakantar da shi irin wato sanin addinin Allah da kuma sha'anin auratayya.
Mm.
Musamman ma dai mu kam a ƙasashen Afirka, a ƙasar Hausa, wannan ya fi kowanne yawa.
Mm. Mm.
Domin duk abin da bai kai shi muhimmanci ba muna ba shi muhimmanci.
Haka ne.
Muna ba ɗaurin aure muhimmanci.
Mm.
Muhimmanci a ɗaurin aure, za ka ga mutum ya tafi kilo 1000 zai taso daga inda yake ce ya zo ɗaurin aure.
Ƙwarai.
Amma auren da ka ga ba zai shekara ba, suka kuma an yi shika.
Mm. Kacau.
Saboda me? Saboda bikin aka sa a gaba kawai, ba dokokin Allah ba.
Mm.
Don haka ya kamata in dai har mutum ba zai ɗauki mota kawai ya tuƙa ba, to ya je makarantar koyon mota an koyar da shi, dokokin hanya an koyar da shi, an nuna mishi ga inda ba a wuce mota, ga inda ba a kaza, ga inda duk sai ya sani.
Mm. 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 Na'am.
Sa'an nan a zo a bai mishi tambayoyi ya amsa, sannan a bashi lafiya.
Lasin ƙwarai. Mm.
To da haka ya kamata wato a dinga yi na auratayya. Duk mutumin da ya zo zai yi aure, da ita yarinyar da shi yaron, a sa su a makaranta, a musu kwasa-kwasai, a nuna musu su jarabawa su ci, a ba su certificate na zamantakewa.
Na'am. Na'am. Na'am.
To wannan zai rage mana yawan waɗannan kwamacala. Wani yana ganin kamar bajinta ne idan ya saki mata sai ce ta tattara nata ina ta ta tafi.
Gaskiya ne malam. Mm. Mm.
Wata kuma tana ganin gajiyawa ne idan mijin ya ce ki zauna ki idda, ta ce ai ina da gidan ubana.
Mhm.
Don haka ba mijinki da saɓawa ba, wato ainihin Allah maɗaukin sarki da dokokin Allah shine aka saɓawa.
Mm.
Ki daure ki yi haƙuri ki zauna ki yi iddanki a gidanki, shi ma ya daure ya ƙyale ki, ki yi iddanki ki gama.
Na'am.
In an yi haka to shikenan an bi dokokin Allah, za a samu sauƙin al'amari.
Na'am.
Wa man yattaqillaha, shi sa Allah a cikin ayan a gaba yake wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib.
Na'am. Mm.
In dai akwai tsoron Allah to Allah zai kawo mafita.
Mm. Mm.
In talauci ne, in wahala ne, in menene, Allah zai kawo hanyar da mutum daga cewa ya samu ya huta.
Mm.
Kwanciyar hankali ma ni'ima ce, arziki ne.
Gaskiya ne.
Sai Allah ya ba ki mijin da zai zauna ya lura da ke, ya kare miki mutuncin ki, ya kare mutuncin iyayenki, ya kare mutuncin yan uwanki. Kin ga kin samu arziki, ba sai an baki fan taɓa sama ba.
Na'am. Gaskiya ne. Gaskiya ne malam. Allah ya saka muku da alheri.
To a taƙaice na gode, ba fili ne na wa'azi abin nan na amsa fatoyi da ƙarfi, mutane suna nan suna samun sauƙi.
Na'am. Gaskiya ne, gaskiya ne malam. Gaskiya ne. Allah ya saka da alheri. To yayi kyau. Malam sai tambayar mu ta gaba. Wannan mai tambaya ke ce assalamu alaikum algafarta malam, ni ne nake da kuɗi sai na biya kuɗin kujerar aikin hajji kafin lokacin da za mu tafi aikin hajjin yayi, sai lokacin fitar da zakka ta yayi. Rubutun shi a ɗan cakuɗe, amma in na fahimci me yake nufi yana cewa shin zai haɗa da kuɗin zuwa aikin hajjin ne ya fitar da zakka? Allah ya saka da alheri.
To Malam Umar, ɗayan biyu ne in hakan yake nufi, to ai kuɗin aikin hajji sun riga sun fita, ba za shi ba ne.
Na'am.
Idan kuma yana nufin cewa wato ya biya kuɗin aikin hajji sai bai samu ya tafi aikin hajjin ba, kuma sai lokacin cire zakkan shi ya yi.
Gaskiya ne. Mm. Mm. Na'am. Mm.
To ɗaya ne, ko dai kuɗin suna hannun hukumar da ya biya na aikin alhazai ɗin, ko kuma an dawo masa da kuɗin shi.
Na'am.
Idan yana hannun hukumar alhazai wanda za su tafi da shi aikin Makka ko agent ɗin da suke tafiya da shi, to kuɗi ba hannun shi, yana daidai da kuɗin da ya bayar bashi.
Mm. Mm.
Kuɗin da yake bashi in ka bayar ba a cire musu zakka sai in sun dawo hannunka.
Na'am.
Idan kuma Kuɗin sun dawo masa, an dawo masa da kuɗinsa ne, to sun dawo cikin dukiyarsa ai. Saboda haka in ya cire, in ya tashi cire zakka zai cire har da su.
Gaskiya ne. Na'am, na gane.
Domin sun riga sun dawo cikin dukiyarsa kuma yana ji yana sarrafa su.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Saboda haka ɗayan ɗin in haka yake nufi, in ma wancan ɗin da ka faɗa ne, to duk dai ga yadda lamarin yake.
Mm. Ga mafita an bashi a tambayoyin.
Saboda haka babu zakka a kansu idan suna can, in kuma suna cikin dukiyar shi ya dawo da su, to akwai zakka a kansu, sai haɗa da nashi da sauran kaddarori ya lissafa da su ya cire musu zakka.
Na'am. Mm. Na'am. Gaskiya ne.
Wallahu a'lam.
Allah ya saka da alheri. Akwai tambayoyi da yawa a rubuce, sannan akwai da yawa da aka rubuto mana yanzu, amma za mu tafi hutun takaitaccen lokaci insha Allah. In muka dawo sai mu fara ba da amsa akan tambayoyin da suka shigo mana yanzu. A yan uwa masu kallo, za mu tafi hutun rabin lokaci insha Allah. Idan muka dawo malam zai ci gaba da baku amsa wa'annan tambayoyi naku, musamman wanda kuka turo mana yanzu ta WhatsApp. Kada ku nisa da akwatunan talabijin ɗinku, sai mun dawo.
Musulunci masu haske gari, kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.
Abokaina yara, ku kasance da tashar Afirka TV 3 a cikin shirin Yara Manyan Gobe kai tsaye a dukkanin ranar Asabar da misalin ƙarfe 2 daidai agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 3 daidai agogon Sudan, ƙarfe 4 daidai agogon Makkatul Mukarrama, domin samun nishaɗi, ilimi da dai sauransu. Afirka TV 3, tafarkin rayuwa. Abokaina, mu sha kallo lafiya.
Sunana Bilkisu Sabi'u. 'Yan wasa mu fito wasa.
Za ku kalli wasan yara yara, ku biyo mu ku sha kallo. Masu wasa ku shigo.
Domin nishaɗi, ilimi da kuma wasa ƙwaƙwalwa. Ku kasance da tashar mu ta Afirka TV gasa kai tsaye a dukkanin ranar Laraba da misalin ƙarfe 9 agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 11 daidai agogon Makkatul Mukarrama. Ta yadda wannan shiri ya zo muku da wani sabon salo, idan kun zaɓi tambaya za a kawo muku amsoshi kala daban-daban ta yadda sai dai kawai ku zaɓa ku darje. Suratu Naba'i. Wannan aya ta iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in a cikin wace sura take?
A fatin suratul Fatiha.
Suratul Fatiha. Malama Habiba, kin tabbatar?
Eh.
To bari mu ji daga alƙalan musabaka. Africa TV 3, tafarkin rayuwa, a sha kallo lafiya.
Musulunci masu haske gari, kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.
To yan uwa masu kallo, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci na wannan shiri da muka tafi. Kafin mu tafi hutun rabin lokaci, a babban malaminmu, shehinmu, babanmu ya gabatar mana da amsa ga tambayoyin da kuka turo mana, a musamman da kuka turo su tun ɗazu da safe. Yanzu kuma za mu shiga gadan-gadan ga tambayoyin da kuke turowa kai tsaye. Bari mu buɗe tambayar da ta shigo yanzu yanzu, amma kafin nan sai mu malam lale maraba da dawowa daga hutun rabin lokaci. Akar makalla, barka da dawowa daga hutun rabin lokaci.
Barka ka dai Malam Umar, da kai da masu sauraron mu gaba ɗaya.
To malam, Allah ya saka da alheri. A malam, muna da tambayoyi da yawa da aka turo mana daga fara shirin zuwa yanzu. A bari mu dan tsakuri wani abu a cikinsu domin suna da yawa sosai. A mai tambayar farko ke cewa, assalamu alaikum, Allah shi gafarta malam, iyayen matana ne ke ba matata umarni akan ta bijire min, amma ita ba ta son yin hakan, to kuma ba ta son ɓacin ran su iyayen nata, kuma idan ba ta son hakan to sai ta saɓa min. Shin malam, yana halatta in sawwaƙe mata domin ta zauna lafiya da iyayenta? Dalili kuwa shine ba ta yi min ɗa'a saboda iyayenta. Ya faɗi suna amma dai daga Sokoto ne a tarayyar Najeriya, ba buƙatar mu karanta sunan nashi.
To, bawan Allah, shi
Shawara. Na'am.
sa aka sanya ka zama namiji.
Na'am malam.
Shi sa aka ce igiyar aure tana hannunka. Shi sa Allah madaukin sarki ya bayyana rijal qawwamuna 'ala nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim.
Na'am.
So Allah ya fifita ka saboda dalilai guda biyu. Dalili na farko, haka Allah yake so ya ganka kai kana da daraja akan mace. Dalili na biyu shine ciyarwa da kake da tufatarwa da kawo mata abinci da kuma kula da lafiyanta da kuma ɗawainiya da kake yi.
Na'am.
So abin da za ku yi, tunda ka fahimci cewa wato iyayen ne suke saka ta, ya kamata ka gano me yasa suke saka ta ɗin.
Mm. Na'am.
Dan wani zato yake yi, wani ya gama ta yi ta bijire mai sai ce iyayen ne, alhalin iyayen ba wani wanda zai so yarsa ta bijire wa mijinta in dai ba akwai wani kwakwaran hujja ko kuma yana da wani dalili da yake ganin ya dogara da shi ba.
Mm. Gaskiya ne.
Domin ba alkhairi a cikin wannan.
Mm.
Shi aure ana gina shi ne akan soyayya, ana gina shi ne akan yan uwantaka, ana gina shi ne akan ƙaunar juna da mutunci da martaba.
Mm. Mm.
So ko da suka ga wani abu da kake yi, idan ya tabbata iyayen ne kenan suka ga abin da kake wanda babu kyau, za su kira su yi maka faɗa kamar yadda za su kira ƴarsu su yi musu faɗa.
Na'am. Mm.
Saboda haka in ka fahimci haka, sai ka zauna da matarka lafiya, ka fahimtar da ita.
Na'am.
Ku je ku bincika ku gano menene, ba abu ne na cewa bari ka je ka sake ta kawai ba.
Mm.
Tunda har ka gano su ne, tashi ka je har gidan, ka samu uwar, ka samu uban, ka zauna da su, ka ce kana so ka ji menene kai ne, in za ka na gyara ne ka gyara, in ba na gyara ba ne to sai ka ɗauki wannan matakin da kake so ka ɗauka.
Na'am. Mm.
Ai iyayenka ne, ba iyayenta ba ne kawai, iyayenka ne. Mu muke bambantawa uwar mace da ubar mace da uwar namiji da uban mace duk iyayen juna ne.
Gaskiya ne. Na'am. Mm.
Iyayenka iyayenta ne, iyayenta iyayenka ne, kar a bambanta su.
Na'am. Gaskiya ne.
Yawwa, to saboda haka shawarar da nake bayarwa, ko ba ka je da kanka ba, ka sa wasu magabatanka su je su binciko mana me, su binciko maka menene hakikanin abin da ke faruwa.
Allah. Mm. Mm. Na'am.
In ka ga cewa abin akwai cutarwa da sauran, to babu laifi, sai ka ce to bari ka sake ta domin ta je ta ci gaba da zama da inda iyayenta suke so.
Mm.
Nan ma ka yi jihadi, ka taimaka.
Na'am.
Yawwa, ko duk abin da ya faru mutum ya duba ɓangarorin gaba ɗaya.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Mm.
Wala tansawul fadla bainakum, kar ku manta da irin mutunci da karamci da aka yi.
Na'am.
Duk wanda ya je neman aure har aka ce an ɗaura mashi auren, ba fa an ɗaura auren nan da uwa ka uba ka a lokacin.
Mm. Na'am.
Ana ɗaurawa ne da mutunci da martaba da farin ciki har da abinci da sauransu da annishuwa.
Na'am. Mm. Haka ne malam.
So idan matsala ta taso, sai a duba da irin wannan mutuncin, sai a koma a je a bincika a gani za a iya warwarewa.
Mm.
Wataƙila matsalar yar ƙanƙanuwa ce, amma saboda kai ka ƙi ka je ka bincika, ka ƙi ka tura a bincika, sai ka zama babba.
Mm. Sai abun yake ta girma. Mm. Gaskiya ne.
Da saboda aka yi ƙoƙari su kuma iyaye su daina, idan mazajensu suna tare da matansu suna zaman lafiya, ko da akwai wani abu da ba kwa so, to kar ku yarda ku ce za ku tilasta yar dan ta musguna mijinta, domin musguna mijin ita kuma tana jawo kanta masifa ne, saboda aljannata yana ƙarƙashin digadigan mijinta.
Mm. Gyara su. Mm. Sarki. Mm.
Idan ta zo tana saba mishi, ta saba a wannan daren da ta saba mishin, kuma Allah ya karɓi ranta, ya za ku yi da ita? Ku dai ba aljanna ba ta hannun ba ku isa ku sata aljanna ba, kuma ta saba wa Allah madaukakin sarki, ta saba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ku ne sanadiyya.
Mm. Mm.
Saboda haka ku kiyaye irin waɗannan abubuwa.
Na'am malam.
Iyaye su zama suna masu martaba mazajen ƴaƴansu.
Mm.
A wannan zamani kasa mutum da ya riƙe maka ƴar kama, yana riƙe da ita, yana ci da ita, yana tufatar da ita, yana komai, sai kai ta masa addu'a, kai ta shi mishi albarka.
Na'am. Addu'a.
Wannan abin da ya kamata a yi kenan.
Gaskiya ne malam. Tabbas gaskiya ne.
Shi ma sai ka ƙarfafa masa gwiwarsa ya zama cewa yana jin daɗi.
Ka ɗauke shi a matsayin ɗa kamar yadda kake ta faɗa malam.
Eh, haka ne.
Na'am. Gaskiya ne.
Wannan shine wallahi alam. Shawarar da nake ba da wannan bawan Allah, a bar mace ta je.
Allah ya saka. Na'am, Allah ya saka da alheri. Malam, wani lokaci a wannan zamanin namu wani lokaci akan samu auren A ɓangaren sirikan, ko dai ɓangaren uwa ko ɓangaren uba, wani bai ɗan goyi baya ba. Amma ina ganin kamar idan saurayin ya zamanto mai hankali, mai biyayya, a la'alla a hankali har zai zo ya zama ɗan gida bayan ya auri 'yar tasu.
Eh.
Idan ma da suna da wani candidate ne, sai kuma a dawo a mara mai baya. Akwai ƙarancin hikima wani lokaci la'alla su kansu ga mazan.
Haka ne Malam Umar, akwai wanda yake wani bawan Allah da na san shi.
Na'am malam.
Lokacin da aka yi auren, uban yarinyan bai yadda ba, bai so haka dai aka yi auren.
Na'am. Mm. Mm.
Amma ƙarshe da ya zo bai da lafiya, ƙarshe cek ɗin shi ma ya ɗauko da dukiyan shi da ATM card ɗin shi da cek ɗin duk ya karkata ya ba wannan mijin, ya ce kai kaɗai na yadda da kai a cikin ƴaƴana, a cikin ƴaƴana ya ce, wato a cikin ƴaƴansa ba wanda zai haifa ba.
Na'am. Allah Allah mai iko. Eh, ba wai sirikai ko wani mijin 'ya'ya ko sarki.
Kawai da ya ɗauka ya ce ko mutuwa ne kai ne gashi nan, kai ne za ka riƙe amana.
Allah sarki.
Kaga yadda ya riƙe su, ya riƙe yarinyan, ya dinga bin su, ya dinga bin su, har suka gano cewa ashe lallai shi mutumin kirki ne.
Mm. Allahu akbar, na'am.
Ba gani kuma abin mamaki, shi wannan ɗin fa wani yarinyan ba musulmi ba ne.
Mm. To.
Amma kuma haka uwar da ta tashi mutuwa ta ce ita a kawo ta gidan wannan, a gidan shi take so ta mutu, kuma a hannun shi ta mutu.
Allah ne. Mm. Na'am.
To saboda haka kaga ashe akwai gudunmawa da mutane za su bayar idan ka auri yar mutum, kaga akwai ƙura a cikin auren, sai kai ƙoƙari ka sa su a cikin manufofinka na ka gyara tsakaninsu, ka gyara tsakaninku, ka kuma yi abin da ya kamata ka yi a musulunce domin Allah Maɗaukakin sarki ya gode maka, sannan su iyayen masu gode maka, kuma al'umma su ba da shaida na gari a kanka.
Mm. Na'am. Mm. Na'am, Allah dai saka da alheri mala. Har yanzu dai ga irin waɗannan tambayoyi masu kuma alaka da shawarwari. A bari mu tsallaka ƙasar Kwatano. A wannan mai tambaya cewa take, assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya. Malam, wata budurwa ce take neman aure, amma idan saurayi ya zo wurinta, bayan wasu 'yan lokuta kaɗan sai ta ji ba ta son shi. Daga maman Muhammad Sharif a ƙasar Kwatano. To malam ya za.
Yana yiwa tana da ruwan ido ne.
Na'am.
Yana ruwan ido ne da ita watakila.
Wataƙila, na'am.
Tana kwaɗayi da yawa, ta gano wannan ta gaba ba shi ba ne, ta kama wannan ta gaba shi ba ne.
Mm.
Amma babban shawarar da zan bata shine ta tsaya wajen roƙon Allah.
Na'am.
Ta tsaya ta ibada tana roƙon Allah. Allah ya kawo mata ma saurayi mijin da zai aure ta, mutumin kirki salihi wanda ya san addini kuma yake da karamci.
Mm. Na'am. Mm.
Ta tsaya kuma ta yin wannan addu'o'in, ta sa 'yan uwanta su yi mata addu'a.
Na'am. Mm.
Sannan idan mutum ya zo din, ta yadda cewa eh za ta aure shi, ta saba wa zuciyarta.
Mm. Na'am.
Idan zuciyar ce take cewa tana raya mata cewa ba ta son wannan, ta ce to abin da ba ta son shi za ta yi.
Shi za a yi. Na'am.
To shi kenan sai a samu zaman lafiya insha Allah ta'ala.
Na'am. Allah ya saka.
Saboda haka mafi yawa akwai wasu wasi.
Mm. Mm.
Wasu 'yan matan suna da irin waɗannan abubuwa ɗin, musamman idan ba su da iyayen da za su sa su kan hanya.
Mm. Mm.
Amma asali iyaye ya kamata su nema wa yarinya wanda zai aure ta, ba su tilasta ta ba, amma dai su ba ta shawara kuma su faɗa mata dalilan da ya sa suka ce mata kaza da kaza.
Mm. Mm.
Don wasu iyaye suna nuna su iyaye ne kawai ƙarfi, suna da iko, za su ce kawai dole kawai ai kaza, ko kina so ko ba ki so za a yi kaza.
Mm. Fawa.
To wanda ya ce dole sai an yi kaza, shi ma zai ga abin da baya so dole.
Mm. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Musamman yanzu ba kai kaɗai kake tarbiyyar yaran nan ba.
Mm.
Yaran nan tarbiyyar su duniya tana tarbiyyar su, talabijin na tarbiyyar su,
Ƙwarai.
satellite na tarbiyyar su, internet na tarbiyyar su.
Mm. Intanet ƙwarai. Tabbas malam. Haka ne.
Kana cikin ɗaki baka san me yake ba, internet ya shiga har cikin zuciyarta.
Wallahi.
To za ta ga abin da ke abin nan. Saboda haka baka da wani sulɗa da ƙarfi a kanta na shi 100%.
Mm. Mm.
Kai kana da kashi 20 ne, duniya tana da kashi 80.
Wai lalle.
To ka lallaɓa ka haka rinjayi kashi 80 ɗin nan ta dawo ta zama 100 ɗin.
Mm.
Haka ya kamata insha Allah ta'ala. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya datar da mu.
Amin, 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 amin. Har yanzu tambayar daga Kwatano take cewa ita kuma wannan, ni ce mijina idan ya hore ni da yin wani abu na alkhairi, idan na san a raina ba zan yi wannan abun ba, to kawai sai in fito gar da gar in ce mishi ni ba zan yi ba. Eh, to malam, hakan ina da laifi?
Akwai siyasa a yi.
Na'am.
Baiwar Allah.
Aiwa, na'am malam.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da dama cewa babu inda mutum yake ƙarya a mishi afuwa sai abubuwa guda uku.
Sasa. Mm.
Sai wajen yaƙi, alharbu kuda. In a wajen yaƙi mai mayaƙi jarumi ya yi ƙarya, Ya yaudara abokanan gaba, Allah ba kama shi da wannan.
Na'am. Na'am.
Musamman wajen yaƙi da yake na musulunci.
Na'am.
Haka nan kuma tsakanin mace da miji, mace idan ta shirga mijinta ƙarya don a zauna lafiya, ai ba bajinta ba ne ki ce ba za ki ba.
Na'am.
Ki ce za ki, kamar soja ne idan ya zo ya ce ki tona rijiya akan dutse da yatsunki.
Na'am.
Abin da za ki kawai ki sa hannunki kawai ki fara tonon rijiyar nan. Kake ce mishi ai dutse nan ba zai yi ba, sai ya ta dukanki.
Na'am.
To shi ma ki ce za ki yawa, ki gaya ki za ki insha Allah ta'ala.
Na'am malam.
Shikenan a zauna lafiya.
Na'am.
Amma ki ce ba za ki ba, akwai cin fuska a ciki ai.
Gaskiya ne.
Ba ki nema zauna lafiya ba.
Gaskiya ne.
Sannan shi ma idan kika zo ke ma kina da buƙatar shi.
Mm.
Kike ce miki kaza ba zan yi ba, sai ma ba za ki ji daɗi ba. Ai kalma ce.
Tabbas.
Kalmomi da za a yi amfani da su, akwai kalmar da za ka gaya mutum ya ji haushinka. A yayin da in ka nemo kishiyar wannan kalmar irin ta ce ka zo ka faɗa masa kuma ba zai ji haushin naka ba.
Sosai. Tabbas.
To zaman duniya iyawa ne. Kaga da wanda zai ce maka ƙarya kake yi a gabanka, da wanda zai ce maka abin da ka faɗa nan faɗa kamar ba gaskiya ba ne.
Na'am malam.
Faɗa duk ma'ana ba gaskiya ba ne, ai ƙarya ne.
Sosai. Tabbas.
To amma shi ya kawo kalma mai laushi, kalma mai kyau, ya yi amfani da ita.
Na'am.
So a dinga sanin kalmomin da za a amfani da shi a taƙaice.
Na'am, Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da aya tana cewa qul li ibadi yaqulu lati hiya ahsan. Malam bari mu tafi ga mai tambaya ta gaba, amma za mu bar kwatar mu dawo Najeriya.
Na'am.
Wannan mai tambaya cewa yake assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, me hukuncin wanda yake saya wa matar shi wani abun jin daɗi sai ya bar mahaifiyar shi bai saya mata ba? Daga Najeriya, jihar Neja, garin Suleja, amma ba a rubuto suna ba.
To wow, wato wannan bawan Allah ya yi laifi mana, ya yi laifi.
Na'am.
Ai uwa ita ce ta samar da kai kafin mata.
Gaskiya ne.
Wasu mazajen idan sun samu mata sai su manta da iyayensu. Shi za ka ga iyayen suke yawan rikici da matan 'ya'yansu.
Na'am.
Duk mutumin da zai fifita matar shi akan mahaifiyar shi, ai ba mutumin kirki ba ne.
Gaskiya ne.
Ba mutumin kirki da zai fifita matar shi akan mahaifiyar shi. Duk da cewa kowace matsayinta daban, kowace darajarta daban, kowace yanayinta daban.
Na'am.
Ai kaga mutum zai je sumbaci uwarsa a kumatunta.
Haka ne malam.
Ba daidai ne je ya sumbaci kuma zai sumbaci matar shi a kumatunta. Amma kaga wannan sumbatan ya sha bamban da wancan sumbatan.
Na'am.
Saboda haka uwa uwa ce, ba a yasa ita. So duk abin da kai in zaka kyautata wa matarka kashi ɗaya, to ka kyautata wa mahaifiyarka kashi huɗu.
Na'am. Na'am.
Tunda mahaifinka ma abin da aka ce kenan. Waye cancanta kai mishi biyayya, kai mishi da'a, aka ce uwa. Sannan sai wa aka ce uwa, sannan sai wa aka ce uwa, sannan sai wa sai aka ce uwa.
Na'am.
To idan mahaifinka yana da 1/4 na abin da mahaifiyarka za ta ɗauka, to matarka nawa za ka bata a dangane da mahaifiyarka?
Na'am.
Saboda haka gaskiya kuskure ne babba.
Na'am.
Muna kira ga waɗanda suke suna da iyaye a raye su ci gajiyan wannan rayuwar tasu, su kyautata musu.
Na'am. Na'am.
Su ma kuma matan 'ya'yan, wato matan da suke auren irin waɗannan mazajen, su tilasta mazajen su dinga kyautata iyayensu. In ya kawo miki abu ki gaba uwar ba ki ce ba kya so, sai ya je ya uwarsa tukun kafin ya zo ya miki.
Na'am.
Wani wanda ya wadata uwar shi, ke ce mafi sauƙi bayan ya tsufar da ke kin gama yawo kin zama takwashal, ƙarshe ya zo ya ci miki mutunci tunda ya ci wa uwarsa mutunci.
Na'am.
Ba zai ji kunyan ci miki mutunci. To ki kare mutuncin martaban uwar shi a gabanki.
Na'am.
To ke ma ƴaƴanki in Allah ya samu ko aka samu zuriya na kyau sai su zo su kare martabanki a wajen matansu.
Na'am. Na'am.
Wallahu alam.
Na'am, Allah ya saka da alheri. Tambayoyin namu ne da suka zo mana da yawa, gashi bai wuce minti 10 rage mana ba mu karasa shirin. Wannan mai tambaya cewa yake assalamu alaikum. Yan uwa masu buguwa da Allah sai ku yi haƙuri, a duk lokacin da muka mai da hankali za mu karanto tambayoyinku na WhatsApp, to idan waya ta shigo ba za mu iya karantawa ba, da haka a yi haƙuri a haƙura da kira a rubuto saƙon. In Allah ya sa da rubutun mutum sai a karanta nashi, in kuma ba a karanta ba la'alla zai iya samu amsa a filin fatawa na gaba. Wannan cewa yake assalamu alaikum, da fatan malam ya wuni lafiya, Allah ya ƙara wa malam lafiya, amin.
Don Allah yau ma ina tambaya ne dai akan mijina, na sake kama shi da namiji, dama ana faɗa mun ban yadda ba. Ina ganin la'alla ko malam na taɓa karanta mu wannan tambaya da daɗewa. To ina jin dai ta sake samun hujjoji, take cewa an sha faɗa mata cewa yana neman maza ba ta yadda ba, to amma ita da kanta ta sake kama shi, ta nuna mai kuma ta san abin da yake yi.
Na'am.
Sannan mijin nata sun riga sun aihu da shi. Masu buguwa da Allah dan mana haƙuri ko da iya wannan tambaye ne mu ƙarasa karanta. Take cewa sun riga sun aihu da wannan miji, to shine take son rubutun da ya ɗan yi tsayi da yawa. Ta riga ta na riga na aihu da shi, shine nake so malam a taimaka min da shawarwari yadda zan toshe ƙofar barna. Na gode, Allah ya ƙara wa malam lafiya. Sannan don Allah a bai wa malam wannan tambaya ta waya amsa yau ɗin nan. Na gode.
To ƙofar barna ke ke buɗe ta, ai ba ki toshe ba, yanzu ke buɗe ƙofar barna.
Na'am.
Tunda ke zo gaya wa duniya cewa kin kama mijinki. Abin da ya fi shine ki kawo shaidu guda huɗu. In ba haka ba akwai ƙazafi da kika yi mijinki, bulala 80 na ƙazafi da ke yi, in ka je wajen alƙali ya kamata ya miki bulala 80.
Na'am. Na'am.
Yawwa, saboda haka haramun ne. In dai kika gani har za ki zo ki faɗa, to ki je ki nemo shaidu tukunna. Ki nemi shaidu guda huɗu sannan ki faɗa sai kin kama shi. Amma yanzu wannan tuhuman shi kike yi kawai.
Na'am.
Babu tabbas, musulunci bai yarda da irin wannan ba, bai yarda da ƙazafi ba, bai yarda da bincike ba, bai yarda da ƙarya irin wannan ba.
Na'am, ina ganin kamar malam tana son ta kalubalance shi amma ba ta da ilimin da za ta gamsar da shi cewa wani abin da yake aikatawa ya yi muni kuma ya bari.
Ka gani?
Ta yi ƙoƙarin ɓoye suna da ƙasa. Na'am malam.
Malam Umar, wannan al'amari ne babba, ba na wasa ba.
Babba gaskiya ne. Na'am malam.
Yawwa, maganan tuhuman mutum da zina ko da luwaɗi ko da wani abu ba ƙaramin al'amari ba ne. Bai kamata ma ta fito ta faɗa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. A shari'a ko da shaidun ba su cika ba ma sai an zane su.
Domin sharaɗin to ai shine ko da za a samu mutum uku su faɗa bakin su ɗaya, na hudun ya zo ya ce shi ba haka ba ne, to kaga yadda musulunci ba so a yayata irin wannan alfasha ɗin. Kun gani kuma ta ce sun aihu da shi.
Haka ne kam.
Rufa mishi asiri shine zai fi mata mutunci da martaba a maimakon ta zo ta faɗa.
Da 'ya'yanta da komai su ma asirinsu ya ruhu maimakon a riƙa musu kallon 'ya'yan gidan mutumin banza.
Eh, to wajibi ne baiwar Allah nan ta kiyaye, sannan ta zauna da shi a ɗaki ta mishi wa'azi, ta gaya mishi narkon da Allah zai mishi, ta gaya mishi kuma wannan al'amari ta gan shi kuma amma ba za ta faɗa ba, shi ya sani ita ta sani, kenan a barwa Allah.
Na'am malam. Na'am.
Wannan sai ya fi zama mishi wa'azi.
Gaskiya ne.
Magani yanzu me za mu ce mata, me za mu ce mata ta yi?
Na'am malam.
In ma kin ce za ki rabu da shi ba shine shi kan ki hannun shi ban ya ce ya ke sake ki ba, sai dai a je wajen alƙali ya tafa ma, ya kuma ce ki mishi sharri, alƙali ya ce to ki kawo shaida.
Tabbas.
Ke kuma da ƙoƙari kina da ƙoƙarin kina ganin kina da gaskiya za ki faɗa. Ko hoto kike ɗauka alƙali ba zai amfani da maganan hoto ba. Hoto yanzu mutum nawa ne za a ɗauki? Yanzu nan sai a ɗauki kanka Umar a sa wani, a ɗauko kan wani a sa maka.
Tabbas haka ne. Asa. Tabbas haka ne malam.
To kaga wannan ba maganan abin nan. Saboda haka mata ku ji tsoron Allah, kamar yadda maza su ma su ji tsoron Allah.
Ba zai zama hujja ba. Na'am.
Wato rufin asirin nan da ake magana a kai, man satara mu'minan satarahu Allahu yawmal qiyama. Duk wanda ya sirrice mumini to Allah zai sirrice shi. Saboda haka ki yi ƙoƙari ki mishi wa'azi ya zama mutumin kirki, uban ƴaƴanki ne, ku zauna lafiya. In ko ba haka ba ki lallaba a sirrance ba tare da kin gaya mutane ga abin da yake ki rabu da shi, ki nemi a raba ku shikenan, ki ja bakin ki shiru. Amma a kullum kika zo ki ce kin ga wane yana zina ko yana kaza, ko da ki gani din musulunci bai yarda ki faɗa balantana za ku iya faɗa kawai ki zo ki ce kin gan shi, kin gan shi ya rungumi wata ko ya rungumi wani ko wani abu, duk wannan ba hujja ba.
Gaskiya ne. Na'am. Gaskiya ne.
Wallahu alam.
Allah ya saka da alheri. Malam, wannan za ta zama ita ce tambayar mu ta ƙarshe, sai dai ba a rasa masu neman addu'a ba ko kuma kalma da za ku rufe mana shirin da ita a taƙaice.
To ai akwai kace akwai ɗan tambayoyi ne da sauransu ko?
Eh, kusan ina ganin saboda yanayin lokaci akwai ɗan tambayoyin da yawa, Amma ina ganin za mu jinkirta wasu sati mai zuwa.
Okay. To ala kulli hali,
Na'am.
to Allah ya sa muna da rai da nisan kwana.
Amin, amin malam. Amin.
Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya kare mu, ya kare zuriyar mu daga sharrin masharranta.
Amin. Amin, amin.
Allah maɗaukin sarki ya gafarta wa waɗanda suka riga mu gidan gaskiya.
Amin, amin.
Allah ya yafe musu, ya sa aljanna ta koma ta zama makomansu, mu kuma Allah karɓi mu muna masu imani.
Amin.
Ƙasashen mu Allah ya zaunar da su lafiya.
Amin.
Garuruwan mu, jihohin mu da wuraren sana'o'in mu duk muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya kare mana su.
Amin.
Fitintunu da suke fitowa nan da can muna roƙon Allah ya kare mu da su.
Amin.
Masharranta da suke ɓata addinin musulunci da sunan addinin musulunci, Allah ya ganar da su, Allah ya sa su daina wannan abubuwa.
Amin, amin.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شؤوننا كلها ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Allah ya saka da alheri malam a bisa wannan ƙoƙari, Allah ya sa muku a mizanin lada. Mun gode sosai, mun gode sosai.
To mun gode.
To yayi kyau insha Allah. To yan uwa masu kallo, bayan sallama da malam sai kuma godiya ga abokan aiki da suka dafa mu shirin ya zo muku, musamman Ammar Tajuddin da ke ɗaukan hoto da kuma Walid Mahjub mai kula da na'urar sauti, injiniyan Malam Basil, kai ma ban manta da kai ba. Haka zalika godiya ta musamman ga Ahmad Ishaq mai kula da ɗakin watsa shiri. Sai kuma har yanzu godiya ta musamman ga Salis Abba Salis wanda ya ƙoƙarin haɗa mana wa'annan tambayoyi da muka saka wa Malam Yahya Ahmad mai kula da na'urar CG, da Jamal Tom Abu Muhammad wanda ke kula da mai ba da umarni a cikin wannan shiri. Amaran dukkan wanda muka kira sunayensu da sauran masu aiki a bayan fage da muka kira sunansu, muke cewa ku kasance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari.